'Yar bangan siyasa, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa sabbansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin 'yar bangan siyasa, littafi na 35. A littafin da ya gabata, littafin na 34, mun dakata ne daidai inda Wasila ta ɗan kalle tana mamakin magana ta, ashe dai duk yanda ma take ƙoƙarin ɓoye al'amarin sai da aka gane. Jikinta a sanye ta ce, Rashida, abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa. Ke ƙanwata ce kuma na san kina da hankali, kin kai munzali kuma kin san abin da ke faruwa. Yanzu dan Allah ke ce a ce kin haihu ki sha wuya, sannan a yi miki ɗinki guri bai warke ba, sannan mijinki ya zo miki da buƙatar yin sex da ke, shin za ki yadda ki amince da shi ya lalata miki aiki ko ba za ki yarda ba? A littafin da ya gabata, masu saurare, a ta wuraren ne muka dakata. Yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ba na tare da na cinye lokacin da zan gabatar muku da komai. Rashida ta yi shiru tana tunani, ta ce, gaskiya mutuƙar ma bai warke ba, ba zan yadda ba. Dan ma idan ma ɗinkin ya lalace, ina ji ina gani ma za a sake min wani, kuma shi ma mijin nawa daga ranar ya daina ganin amfani na. Amma idan ma na tabbatar da gurin ya warke, zan amince na biya masa buƙatarsa tun da haƙƙinsa ne. Wasila ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to abin da ke faruwa kenan tsakaninmu. Lokacin Inna Hajara tana nan, kulawarta ta bayar a kaina shine fa yake jin haushinsa, wai ita ke zuga ni. Na nuna masa ba haka ba ne, shi yake fushi, dan ma da Inna Hajaran ma ta tafi bai ce komai ba, ya nuna ya ji daɗin tafiyarta. Rashida, ni ban hana shi haƙƙinsa ba. Da ya amince da sai na dinga biya mishi buƙatarsa ta wata hanyar har Allah ya sa ma gurin ya warke, amma fa sai ya nuna shi fa dole sai ya shiga gurin. Ni kuma wallahi na ki amincewa saboda na san halinsa, shi fa shine yake fushi. Na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. Ina gama neman aure yake, don kullum ma sai mun yi waya da sai yayi waya da budurwarsa. Ta ƙarasa maganar muryar tana rawa rawa, tabbacin abin na matuƙar damun ta, daurewa kawai take. Rashida ta ce, to anti Wasila, ke ma kina da gaskiya, dan gaskiya kika sakar mishi jiki bayan kuma kin san da ciwo a gurin ki. Aikin ya ɓaci ke zai bari a ciki. Amma ga shawara, me zai hana ma ki koma asibitin su duba miki su tabbatar gurin yayi daidai? Idan ma hakan ne, sai kawai dai ki shirya ki ci gaba da kula da mijinki. A jan zuciya ta sauke ta ce, Rashida, tun Inna Hajara na nan da muka je asibiti suka tabbatar min aiki yayi kyau, don gurin ma ya dawo normal. Kawai dai ni ina jin ciwo kaɗan kaɗan ne wallahi, kuma ma ina jin tsoro kada ma wannan abun ya sanya wani abun ya faru. Sannan kuma kin ga ban yi wani gyaran jiki ba, na fi so ma na gyara jikina sosai kafin sannan gurin ya sake yin ƙwari yadda ake so. Rashida ta ce, gaskiya wannan ba dabara ba ce anti Wasila, to shi kuma sai yayi ta zama kenan da lalura kawai don biyan buƙatar ki. Ai tun da dai an tabbatar miki da lafiyar ki, lafiyar gurin, ki amince masa kawai da buƙatarsa. Shiru tai tana tana ta ce, shikenan, na ɗauki shawarar ki. Zan amince masa idan ya sake nema, ni ma san bana son ma irin wannan zaman da muke. Rashida ta ce, ni ma abun baya min daɗi, gashi kuma na ga kamar ma ya damu wallahi, daurewa kawai yake. Ta bi bakinta ta ce, ni idan ma da idan ta ni ne ma magana ta wuce, ko yanzu ya neme ni shikenan, idan kuma ya zuciya shi ya jawo. Rashida ta miƙe suka fita falo tare. Shi kaɗai shine zaune a dining din yana karyawa, Hajja na zaune a kujera da baby a hannunta. Ta yi mata wanka tsaf, ta shirya ta cikin kayan sanyi, kasancewar ranar an tashi da sanyi. Akwai ɗan lillimi lillimi. Baby Zara sai kamshin turare masu daɗi take yi sosai, yarinyar take ƙara kyau da ƙiba saboda tana samun kulawa ta kowane ɓangare. Tun can da ma suka fita ɗakin ya ɗora hannuwansa kanta ya rasa natsuwarsa. Dan idonsa ya tsurawa yana binta da wani mayataccen kallo. Tana tsaye ne cikin falon suna magana da Hajja. Ya ƙurawa bayanta ido da yake ɗan buɗe-buɗe saboda ta saki ɗan zip ɗin rigar kaɗan. Ɗan barezenta ma ya ɗan fito kaɗan-kaɗan. Ajiyan zuciya ya dinga sauƙewa, gaban shi na wani irin zit zit zit. Ji yayin yawun bakinsa ya tsinke. Kwata-kwata ma ya gaza ɗauke idonsa daga kanta, idanuwansa sun yi masifar galabaita gurin kallon duwawunta da suka fito dam-dam cikin rigar kamar ma za su yi magana. Ga lafiyayyar fatar da take sheƙi da ɗaukar ido luwai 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 da ita, da wani irin kwantaccen gashi a kanta. Tsikar jikinsa ne ta dinga tashi, sanyi ya soma ratsa jikinsa da ɓargonsa. Rashida ta yi saurin ɗauke abin da za ta ɗauka wanda ma za ta karya da shi, ta bar masa dining ɗin don ta lura hankalinsa yana kan yayar tata, wanda ta fahimci kamar ma baya cikin hankalinsa, don har ta gama abin da za ta yi ma a gurin ma bai kalli ma inda take ba. Wasila ta jo tana dariya da faɗin, kai Hajja, idan ma kin tafi ai ba kishiyarki ce kaɗai za ta yi kewa ba, har da mu, don Allah ki zauna kada ki tafi, wallahi ba za mu ji daɗi ba. Hajja ta ce, tafiya kuwa ai ta zama dole. Gobe iwar haka ma na sauka gida. Tana tafiya domin isa dining ɗin. Gaskiya Hajja ba za ki tafi ba.
Za mu shiga cikin wani hali ni da kasa ƙarasa magana ta yi, ganin ya zuba mata ido na mata wani irin masifaffen kallo tamkar ma zai cinye ta. A take ta daidaita natsuwarta, ta ɗan rage walwalar fuskarta, ta ɗan gyara kujera ta zauna tana yamutsa fuska. Ita san ma bata lura ma da shi a falon ba. Haba, wannan kallo kamar mayunwaci. Tea take ƙoƙarin haɗawa, hannuwanta ya shiga kyarma sakamakon idanuwansu masu mugun dafi da ya zuba mata. Ta ɗan kalle shi a hankali a sace, sai ta gama hankalinsa gaba ɗaya ma na kan jikinta, yana kallon breast ɗinta da suka fito a saman riga. Ta ji daɗin haka dama yaushe ma ta ji daɗin hakan dama yaushe zai iya daurewa, ta san halinsa sare, sai ta dinga ɗan gantsaro masa ƙirjinta tana ɗan mammotsa su da sauran tana ɗan gyara zamanta. Wayar shi ta yi ta ringing, yana ji ya ƙi ɗauka. Ta ɗago a hankali ta ce, "Ana kiranka a waya." Ɗan ɗauke kansa ya ce, "Rabu da ita." Shiru ta yi tana ɗan taɓe bakinta. Ta haɗa tea ɗin da za ta fara sha, ya ce, "Ba ni wannan ki haɗa wani." Miƙa masa ta yi, bata ce masa komai ba, ta haɗa wani ta fara sha tana ɗan haɗawa da bread. Tana kallon shi ya kasa shan tea ɗin, sai tsaki da yake saki yana latsa wayarsa. Bata ce masa komai ba, ta gama break ɗinta ta miƙe ta bar masa gurin. Tashinta da kamar mintuna 5 shi ma miƙe, a maimakon ma ya fita kamar ma ya yanda ya niyya, sai ya shiga ɗakin sai kwanta. Zazzaɓi zazzafa ne ya rufe shi. Ita kan Wasila ta ji daɗin yadda ta ga tarkonta ya kama shi. Murmushi take saki a lokaci da lokaci zuwa lokaci, tana jin sanyi a cikin zuciyarta. Ta san ko bata kai masa kanta ba, to tana da tabbacin shi da kansa zai kawo kanshi. Tun da ya shiga ɗakin shi bai fito ba sai lokacin sallar la'asar. Hajja na ƙoƙarin shiga ta ɗauro alwala, kawai ta ga fitowar shi, shi ma da shirin zuwa masjid. Ta ce, "Ah, dama kana ciki baka fito ba?" A ɗan kasalance ce, "Hajja, ban fita ba wallahi, zazzaɓi zazzaɓi nake ji a jikina." Ta ce, "Asha asha, yana da kyau da ka sha magani." Ya ce, "Yanzu idan na dawo daga masallaci ma zan ci abinci na sha magani." Ta ce, "Allah ya sauwaƙe." Amin, ya ce ya fice daga gidan. Wasila kan bayan ta yi sallar wanka ta yi ta sake ta cankaɗa kwalliyarta cikin ƙananuwan kaya. Riga da suke ta gyara gashinta da mayuka sai sheƙi yake, ta ɗauro ƙaton ribon a ɗan kwali. Ta yi rolling ɗin shi, ta fito falo tana zabga ƙamshin turare mai daɗi. Tana zama Hajja ta ce, "Kin ga kuwa mijinki ma bai da lafiya, ashe ma bai fita ba yau kwata-kwata ma, yana ɗaki a kwance. Sai yanzu ma da ya fito ne zai tafi masallaci yake min bayani." Ta ɗan ji gabanta ya faɗi kaɗan, anya ko wannan rashin lafiya ta gaskiya ce? Ma ji magani dai. Abin da ta faɗa kenan cikin zuciyarta. Ya shigo falon gabaki ɗaya jikinsa babu ƙwari, ko ga yanayin tafiyarsa ma za ka fahimta. Har ya nufi zama a gurin cin abinci, sai kuma ya fasa ya nufi ɗakinsa. Hajja ta ce, "A'a, ya za ka shige kuma ka ci abinci ka sha magani? Don Allah kada ma ka bari zazzaɓin nan ya ƙarfi a jikinka." Ya ɗan juyo yana kallon ta Hajja, don ko da wasa ma bai kuskuren kallon inda Wasilan ke zaune ba. Dalili bai san dalilin da zai shiga ba idan ya kalle ta. Bai san halin da zai shiga ba. Ya ce, "Hajja, ba na jin ma zan iya zaman gurin nan. Ke ki kame abinci ɗaki. Ke ki kame abinci ɗaki. Ni ma ke ki kame abinci ɗaki." Ya faɗa yana ɗan hararar inda take zaune. "Insha Allah na riƙe wannan gurin, ni ma sai na yi wata rana." Hajiya ta ce, "Allah ya sauwaƙe Wasila, tashi maza maza ki kai masa abincin ko ki tsaya ya ci sai ya sha magani tukun ki dawo." Wasila ta miƙe ta nufi dining da bata da wata damuwa, don ta tabbatar da cewa cutar ƙarya ce ƙirƙirar sa kawai ya dawo. Yana kwance rigingine, idanunsa na kallon rufin ɗakin, ta shigo ɗakin. Hannunta riƙe da ƙaramin tire ɗauke da kayan abinci a kai. Sallama ta a natse ta shiga ɗakin. Ya amsa sallamar ba tare da ya kalle ta ba. A hankali ta ɗan jawo wani ƙaramin tebul ta ajiye tire ɗin abincin, ta ɗan tsaya dai tana kallon shi. Har yanzu guri guda yake kallo, kamar ma za ta yi masa magana kuma sai ta girgiza kanta a hankali. Ta juya za ta tafi. Gyaran murya yana ƙoƙarin miƙewa zaune ce, "Dawo, dawo ki haɗa min abincin." Ta dawo fuska babu cikakkiyar walwala. Ƙasan kafet ya sauka ya tankwashe kafafunsa yana kallon ta ɗan sunkuya tana haɗa mishi abinci. Bread ɗinta duk suka biyo suka yi waje tamkar da da ya ba. A jin zuciya ya sauke idanunsa ƙur a kai yana shafa gemunsa. Ta haɗa mishi abinci ta ajiye a gaban shi. Ya ce, "Ɗauko min ruwa mai sanyi da lemu." Ta wuce can inda firij ɗin yake kan. Ya bi ta da kallo kawai ya dinga kallon abubuwan suna juyawa. Tana juyawa ya ɗauko kansa ya ɗan juya abinci da cokali, da ƙyar yake juyawa alamar mara gaskiya. Ya tura loma guda a bakinsa ya ajiye cokalin yana faɗa, "Anya ma, anya zan iya cin wannan abincin? Zazzabin nan fa yana sanya ni bana jin daɗin bakina." Ta lura magana yake nema da ita a taƙaice ta ce, "Ka daure ka ci ka sha magani, zaka ji sassauci." Ya ce, "Zan gwada ci yanzu."
Ta ajiye masa lemu da ruwa, ta kama hanya ta yi ficewa ta tana wata irin tafiya, sassan jikinta na wani irin motsi tamkar wata agwagwa, haka ko ina ke juya aka sake ta jujjuya. Jikinta ya yi sanyi, jikin katon gadon ya langwabe kansa tare da lumshe idanunsa tamkar wani maraya, yana sake jin wani irin feeling na taso masa. Da ƙyar ya iya yin loma 5 na abincin ya miƙe daga gurin. Wayar sai ɗauka ya kira ta lokacin suna falo suna hira. Mamaki ne kama ta ganin kiran wayar shi. Cikin wata 'yar iriyar murya ta yi mishi magana. Ya sake shiga tashin hankali da damuwa, murya a sanye ce, "Ki zo ki kwashe kayan abincin." A hankali ta ce, "To." Ta kashe wayar. Mintuna 2 ta miƙe ta nufi ɗakin. Idanuwansa tsaye a ƙofar shigowa, so yake kawai dai ta shigo ya ci gaba ma da kallon albarkatun jikinta masu rikitar da shi. Ta shigo ɗakin, ya bi fuskarta da kallo kamar ma tsohon maye. Ɗan gyaran bakinta ta yi, ta isa inda yake zaune, ya wani maƙe kafafuwan shi. Abun da yake gaban shi ta kalla, ta gan shi da yawa dan ma ko rabi ma bai ci ba. Gashi kuma ya haɗa kafafuwansa, me ya matse a tsakankanin kafan sai Allah. A hankali ta ce, "Ai baka ci abincin ba." Ya wani lumshe jajayen idanunsa ya buɗe su akan ta ya ce, "Waye ya faɗa miki ban ci ba?" Ta girgiza kanta ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Ba kowa." Da haka bata sake ce masa komai ba, dan mata lura neman shiri yake da ita, ita kuma ba bata shirya yin haka ba tukun. Tana ƙoƙarin har haɗa kayan abincin ne ce, "Idan ma zaki zauna ki bani a baki to zan ci. Kasala ce kawai take da damuna da rashin kwarjini, shi yasa na kasa cin abincin, amma in dai zaki zauna ki bani zan ci." Ta ce, "Allah ya sauwaƙe." Daga haka bata sake magana ba, ta ɗauki tire ɗin abincin ta fita daga ɗakin cikin zuciyarta tana faɗin, "Na san wayo, kawai ka shirya, idan ma waya da budurwarka ne ai ba za ka ce kasala kake ba." Tana aje kayan abincin a cikin ta samu wani madaidaicin bokitin roba ta zuba ruwa mai kyau. Kanimfari ta zuba a cikin ruwan mai ɗan dama-dama ta mai ta rufe, sannan ta buɗe freezer mai ɗauke da kayan miya, ta ɗauko wata madaidaiciyar kabewa ta feraye ta, ta yanka daidai misali, ta zuba ruwa ta ɗora a wuta. Tana tsaye ta dahu, ta sauke, ta samu ludayi ta murje tare da ruwanta ta firij ta sanya a ciki, ta fito daga cikin daidai lokacin Rabe ya shigo domin dai ya fara aikin sana abincin dare. Ina cewa ta dahun nan kawai, amma ta Zaliha na tuna. Wato ta dahu ko? Chamas da Saliha, a Chamas da Silinda, sabuwar yarinyar da su suka samu kenan, wacce ta zama makwafin Wasila. Don ma abin da Silinda take wane Wasila? Tunda Silinda ta zo Gwamnati House suke faɗa da Chamas, don ganin koma waye za a yi sai a tura ta gefe guda, Silinda ita ce akan gaba. Ko yawonsu suka je na kamfen, idan ma sun dawo Silinda ake ba wa kuɗi, ita kuma ta bata abin da ta yi niyya. Shi yasa ma kullum suke cikin faɗa da juna. Chamas ta ƙare mata don duk 'yan kuɗaɗen da take samu ma sun ƙare. 'Yan damfara sun damfare ta, kowa ya samu rabonsa. Yanzu motar kanta bata da ita, manyan suturunta duk ta kwashe ta kai su gurin mata na kasuwa irin masu sai da kayayyaki a kasuwar Rimi, ta sayar a banza a wofi. Don idan ma ta yi shaye-shayenta ba ta jin daɗi, idan ba ta yi shaye-shayenta ba ba ta jin daɗi. Gashi gwamna kwata-kwata ma yanzu ya daina sakin kuɗi kamar da. Su ma SS ɗin lallaɓa kawai suke. Gwamna Lawan Rabo ganin yadda jama'ar gari ke masa tawaye ta kowane fanni ya sa ya sha jinin jikinsa, yana ganin da wuya ma ya kai labari, don tuntuni ma ya sare da al'amarin, saboda kusan kullum ma idan ya fita sai jama'ar gari sun yi masa ihu, an yi faɗa da ƙone-ƙone. Don akwai wani matashi ma da ya kundumbalan ya yi tsalle a kan titin motar da yake ciki yana gudu ya ɗane ta, sai da ya fasa gilashin motar da wata sharɓaɓɓiyar wuƙarsa, wai sai ya kashe shi. Ya yi masifar tsorata da al'amarin yaron, kuma ya fahimci cewar jama'ar jihar tashi a shirye suke da shirin ko ta kwana, suna jiran lokacin zaɓe ya zo. Idan ya ce dole sai ya zarce to za su iya halaka shi. A take securities ɗin da suke tare da gwamna ɗin suka farwa wannan matashin da duk sai da suka yi masa jina-jina da majina tukunna dai suka ɗaɗɗaure shi suka kai shi suka kulle. Silinda ta kai wa Chamas wani bahagon mari wanda ya sanya shatin hannuwan da suka fito raɗau. Chamas ta riƙe kumatunta tana wani irin huci ta ce, "Me ne miki kika mare ni?" Silinda ta hau cusa mata ashe tana faɗin, "Wai ke wace irin dabba ce shegiya kawai? Wani kuɗi kuma zan baki? Jiya da muka dawo ba na baki 10,000 ba? Shegiya kawai wacce ma ba abun da ta iya sai shaye-shaye." Chamas sai tana ƙwalla ta ce, "To ina ruwanki idan ma ina shaye-shaye? Da kuɗinki nake, macuciya kawai. Tare fa muke yi tafiyar nan, amma idan ma an ba mu kuɗi mu raba sai dai ki bani abun da kika yi niyya.
Jiya a gabana ina ganin AS ya baki 50,000 ya ce mu raba, sai ki ba mu 10,000, ki bani 10,000 saboda ki barauniya ce. Silinda ta cije baki tana hura katon hancin ta ce, wallahi Camas, kika sake wata magana a nan gurin sai na hana ki shigowa wannan gidan. Kin san dai yanda kusanci na yake da gwamna. Zan iya tozarta ki wallahi, gwara ma ki lallaɓa ni ki zauna lafiya. Kina ganin duk ta wurin kai irin nasu na su kwage da mada sun sallama min, ballantana ke banza. Ta masa ta shaƙi hanci tana jin wani irin takaici a ranta, ta girgiza kanta ta wuce ta bar gurin tamkar kububuwa. Silinda ta ja tsaki tana tsartar da yawo ta wuce ta nufi inda motar ta take tana karkaɗa kin mota. Ta fito daga cikin gidan ta hangi ta tafiya take a kafa, takalmin ta kafa tana gurɗewa. Dariya ta haɗe da buga steering motar ta zo ta wuce ta fu. Camas ta tsorata da sauri ta matsa gefe tana cizar yatsa. Hausawa na cewa idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi daidai da kai. Don wata rana ha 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 ba sai na faɗa ba ko? To, bari mu tafi kauyen mai allo. Yanzu ni da ku ko in je in wakilce ku dai ko? To. Dan na ga akwai wanda azumi ya kama su. Malam mai allo yau kusan sati guda kenan yana irin mafarki guda ɗaya. Kawai dai sai yanke shawarar yin istihara domin dai yana so zuciyarsa ta amince masa da abin da yake gani cikin mafarkinsa. Karfe 1 na dare ya tashi ya ɗauro alwalarsa a natse gabanta da ya gabatar da istihara kamar yadda Annabi ya koya mana. Ya naɗe da duma ya koma ya kwanta bacci cikin ikon Allah sai dai fa ya sake yin irin mafarkin da yake yi shi da ita, wannan karon ma gashi na har da albarkar haihuwa dan yaro ƙarami ne ya gani a tsakankaninsu. Zuciyarsa ta aminta da abin da Allah yake nuna masa cikin mafarkinsa tsawon sati guda. Tabbas jikin shi na bashi alkhairi ne tattare da al'amarin. Kawai sai ya yanke shawarar tunkarar inda take ya cire fargaba da shakku gami da tsoro kada ba ta yi masa shirin kunya, kada ta masa rashin kunya kamar yadda ta saba. To, sai dai mu ci Allah ya tabbatar da alkhairi. Na san manya ne kawai za su gane, Anty Hadiza za ta gane. Su ka kaɗai manyan mu ne kaɗai za su iya gane abin da na faɗa yadda ni ma dai na so in gane wani abu, amma tunda ni na yi yaro ba zan gane ba. Ko dai tsoho mai allo ya ga bazawara ce. Oh, kai zai aure mata ɗan uwan shi ne, eh, na gane abin ma sai. Ta satan ansa. Bayan ta idar da sallar isha'i ta nufi kicin, abin da ta ajiye a firij ne ta ɗauko ta fasa madara gwangwani guda biyu ta juya kan dumammiyar kabe damammiyar kabewar nan nata, ta juya sosai ta haɗe jikinta, sai ta zauna kan wata kujera a kicin ɗin ta shiga ta sha a hankali a hankali, tana sha tana lumshe idonta. Zaki iya zaki zaki na kabewar da garɗin madara na ratsa ta. Macen da take yin irin waɗannan haɗin fa tana sha to za ta yi garɗi, ta yi zaƙi sosai, sannan gabanta zai ɗan ciko kuma za ta dinga jin sha'awa akai-akai. Zaki ni'ima wacce mai gida ma zai dinga sakar miki ihu yana saka miki albarka. Wannan fa ba wai ita kaɗai wannan jaruma ta ba muka aka samu aka bata ba fa, kamar da faɗa muku zan baku layin marubuciyar sai ku ƙara mata tambaya, amma don Allah bana tambayar ganganci. Sai da ta sha sosai sannan ta mayar da ragowar firij ta buɗe jiƙaƙƙen kanimfarinta da ta jiƙa ta sanya a kwaf madaidaici ta ɗebo ta zauna ta shanye tas ta ajiye kwaf ɗin ta fita daga kicin ɗin. Ba shi yasa baba mai aya mana kullum na Jalingo za ka kalli tun ina yaro nake ganin mata a shagon shi, ashe abin da suke siya kenan. Tana ƙoƙarin shigewa bedroom ɗin ta Hajja ta ce zo zo ki karɓe ta ki ba ta nono ta sha, tun ɗazu ma take kusur kusur, kin san idan ta fara tsandara ihu to ba za mu ji daɗi ba dukanmu. Bata ce Hajja da wani dawanka take so ta yi wallahi. Hajja ta ce a'a kada ma a shiga haƙƙin yarinyar nan Wasila, zo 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 dai ki fara bata nono ta sha kamun ki tafi. Sai ta zauna kusa da Hajjan tana faɗin gaskiya kan Hajja, duk sanda ma kika tafi zan ji jiki wallahi. Allah yarinyar nan za ta hana ni komai da komai na rayuwa, ita dai kawai nono nono komai nata nono. Hajja ta ce ai kuwa dai tafiya ma ta zama dole dan ma gobe yanzu ma ina gida. Ta ɗan maraice fuska ta ce yanzu Hajja da gaske dai dan Allah gobe zaki tafi? Ta ce to me ma zan tsaya na yi gobe? Gobe insha Allah zan wuce. Da safe zan je can gidana zan yi aikin wainar gero da za a yi sadaka da ita. Tunda dai Allah ya sa kin ya da ganye lafiya lau, Ai dole mu gode wa Allah ko? Ta ce, Hajja, me amfanin mayin sadakar? Hajja ta ce, wasu na cewa al'ada ce, amma ni yadda na ɗauki al'amarin ba al'ada ba ce. Dan ka yi sadaka ranar da ka yada ganye, hakan na nuna cewar kana farin ciki da abin da Allah ya yi maka, kuma duk yaron da ka ba wa sadaka ya ji daɗi zai ce Allah ya raya ya ɗayyaba. Rashida da ke kan danna wayar Wasila ta ce, gaskiya kam ai sadaka maganin masifa ce. Ba laifi dan ka yi sadaka lokacin da kake cikin farin ciki ko kuma Ubangiji ya maka wata kyautar. Hajja ta ce a kowane mutum da irin fahimtarsa, wasu mutanen babu ruwansu da yin irin waɗannan abubuwa. Ah, ai ba sai haihuwa ba, komai ma za ka yi masa sadaka. Shigowar shi falon ce ta katse musu zancen da suke. Hajja ta yi mishi sannu da zuwa, Rashida ma haka. Ya amsa yana ƙoƙarin zama kujera da ke fuskantar Wasila. Carbin da ke hannunsa a nannaɗe a hannunsa, Hajja ta ce, jeki yayi kyau kenan tunda dai gashi jiki yayi kyau kenan tunda dai gashi har ma ka iya zuwa masallaci. Yace, alhamdulillah Hajja, yanzu babu zazzaɓin sosai, sai dai ciwon kai dai kaɗan kaɗan yanzu haka ma. Ta ce, a to Allah ya sauwaƙe. Amsawa da amin, yana mai da hankalinsa kan Wasila da ke ƙoƙarin gyara rigarta. Ta ce, Hajja, kin ga bacci ma za ta yi ma. Hajja ta ce, to ai sai a goya ta ko, dan yanzu ma tun da dai ta yi bacci da wuri kika kwantar da ita, idan ma ta gaji da kwanciya za ta hana ki bacci da daddare. Rashida ta ce, kawo ta na goya ta. To tana ƙoƙarin miƙa mata yarinyar, ya ce, ba ni ita nan. Ta miƙa masa, ya ɗora ta saman kafaɗar shi yana ɗan shafa bayanta. Hajja ta ce, ai kuwa ka saba wa yarinyar nan da haka to za ka sha wuya, don idan ta ji daɗi to cewa za ta yi ba za ta yi bacci a ko'ina ba sai a ƙirjinka. Ya ce, Hajja, wannan goyon ne ni ba na so, sai na gama kamar ana takura ta wallahi. Hajja ta ce, a babu maganar takurawa, da goyo na kisa da duk ba ku rayu ba, dan kai ɗin nan da kake gani babu irin goyon da baka sha ba a bayana. Ya ce, Allah sarki Hajja, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi ya ƙara miki nisan kwana. Ta amsa da amin, tana murmushi haɗe da tuno lokacin ƙuruciyarsa, sai da ta share hawaye a fakaice da ta tuno mahaifiyar shi ya Findo, mutuniyar kirki, Allah dai ya ji kan musulmi. Miƙewa ya nufi bedroom ɗin Wasila da bebin a kafaɗar shi. Shiru ɗakin sai uban ƙamshin turaren wuta ke yi. Turaren wuta ne da na tsuguno wanda Hafsan matar Khalifa ta kawo mata kwana 3 da haihuwarta, bata taɓa ma amfani da shi ba sai yau. Mafi akasari ta fi amfani da air freshener da turare na tsinke, ko da ta haihu ma da irin su ta dinga amfani. Yau kawai dai ta yi sha'awar sanya na gurin Hafsat ɗin, tana sanya shi kuwa ɗakin ya game da ƙamshi mai daɗin gaske. Turare ne wanda ya ji kayan haɗi ya kuma ji madarar turare 'yar gaske haɗe da ruwan jikon turare da manya-manyan mata ke amfani da shi. Shi na tsuguno ɗin na da bala'in kyau sosai, yana sanya gaban mace ya tsuke yayi ta masifaffen ƙamshin. Allah Allah take ta fito daga wanka domin dai ta tsuguna kan turaren, domin dai Hafsa ta yi mata bayani dalla dalla cewa idan mata tsuguna kan turaren sai ta goyi ga miski a gurin, idan ta yi kwana 3 tana yin haka ita kanta ma za ta ji sauyi sosai, don gurin ma zai nuna alamar ma tamkar ba taɓa ma haihuwa ba. Tana fitowa kawai dai sai ta gan shi a zaune, gabanta ya faɗi sai ta sosai. Gaskiya ita ba ta son haka, to mami ma kuma za ta yi mishi ne da zai ma wani kama ya shigo mata ɗaki yanzu. Ya dinga binta da wani kallo har ta isa gaban miro, tawul ɗin na ɓantarewa daga jikin cinyoyinta na fitowa. Rasa ma inda za ta saka kanta yayi, kawai dai sai kanta sama bed ɗin haɗe da ɗora baby Zara saman cikinsa. Ya rintsa idanunsa gam yana sauke ajiyar zuciya, jin yadda ma abun nan nashi ke cikin wando yana ta bal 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 bal. Juya mata baya yayi saurin saka dunkulelen ɗaya na tura cikin wutar ta tsuguna a kai, hayaƙin na ɗan ratsa ta. A haka fa ta tsuguna gaban shi kusan yadda zai shiga ko ba sai na faɗa muku ba ko. Kusan mintuna 5 ta yi a haka sannan ta miƙe da sauri-sauri ta gyara tawul ɗin jikinta wanda ya yi daidai da miƙewar sa zaune yana kallon inda take. Ai da sauri ta buɗe wardrobe ɗin ta ɗauki riga da wando na bacci ta saka a jikinta, ta gyara gashinta sosai, ta saka hula mai wani irin ado a gaban. Turare ta fesa sosai a jikinta ta nufi bed ɗin. Ta ɗan tsaya kansa, ƙamshin jikinta na fusgar shi kamar ma wani bugagge yake kallonta da lumtsatsu-lumtsatsun idanuwansa. A hankali ta ce, zan kwanta. Ci gaba da kallonta ya kasa cewa komai, ta sake maimaita maganarta, nan ma bai ce mata komai ba, sai kawai dai ta haye bed ɗin tana ɗan turo bakinta. Bargo ta ja ta rufe kafafuwanta da shi. Ya sauke ajiyar zuciya mai zafin gaske, a hankali ya miƙe ya fita daga ɗakin. Taɓe bakinta ta yi ta ce, za ka gama ƙalau. Za ka ga Za ka gama salau-salau ɗin, za a gama a noƙe-noƙen da kake ka dawo. Idan laifi ne, ai ba ni kaɗai ce mai laifi ba, har da kai. Don haka ma duk sai mu taru ma mu ba wa junan mu haƙuri. Ta ɗauka ma ba zai dawo ɗakin ba, sai ta saki jikinta sosai kawai ta kama bacci. Tana ƙoƙarin ɗaukar ta, ta ji alama ma shigowarsa ɗakin yana kulle ƙofa. Ta ɗan kalle shi, ta gan shi cikin wasu pajamas sky blue, ƙirjinsa a waje. Dan dai mai duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Na rantse da Allah wannan ɗakin akwai damuwa. Ya kamata sai an sha ruwa ne ba sai a yi wanda abun. To in an sha ruwa ne ba, ina buƙatar addu'ar ku, ko da ko aya da ɗaya ce, kamar yadda aka saba. Almajiri ya zo yana nema yana bara, sai a taya shi da ko da aya da ɗaya ce, ko da kuma sura ɗaya ne, ko da ma izufi ɗaya ne ya samu daga cikin Alkur'ani mai girma. In Allah ya kaddara za a taimaka a yi bani sha ba amin da kyakkyawar niyya. Allah Ubangiji ya tsare mu baki ɗaya, Allah Ubangiji kuma ya biya mu da buƙatun mu, sannan kuma Allah Ubangiji ya kare mu da kariyarsa. Shi ne dai nake roko ne fa nake yi fa, Allah ya sa dai za a taimaka a ɗan yi mini. Na gode sosai.